الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da roƙonsa ya ba mu ikon karanta daidai a Ƙur'ani, ya ba mu ikon fassara daidai, ya kuma ba mu ikon aikata daidai. Muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin bayin da maganganun su ke dacewa da karantar Ƙur'ani. A baya ga waɗannan muna da buƙatu kala-kala, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya dame mu Allah ya magance mana, abin da ba za mu iya ba Allah subhanahu wa ta'ala ya wuce mana gaba, abin da za mu iya Allah ya sauwaƙe mana kuma ya sanya albarka a cikinsa. Waɗanda suke da rashin lafiya a cikinmu Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu lafiya. Muna masu addu'a shugaban ƙasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya. Amana da aka bashi ta shugabanci Allah subhanahu wa ta'ala ya sauwaƙe masa ikon ɗaukanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya tallafa masa wajen yin adalci da riƙon amana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa tsoronsa a zuciyarsa ya kuma ƙara masa tausayin talakawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk wani wanda ke da amana ta shugabanci Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi. Allah subhanahu wa ta'ala kada ya bar shi da wayansa. Gabanin karatu akwai ɗan uwa da muke karatu da shi a nan, sunansa Alhaji Shehu Abdulkadir. Ya ɗauki nauyin darasinmu a kafafen watsa labarai guda uku da ake tafsiri a nan. A NTA Bauchi daga ƙarfe 11 zuwa 12 na dare, BRC daga 12 zuwa ƙarfe 1 na rana, NTA Hausa daga ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsunduma shi a gidan aljanna. Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Iyayensa Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu. Zuriyarsa Allah ya kare ta daga fitintunin zamani, abin da ya bayyana da wanda ya buya. Sai kuma yanzu ake karo wani sako, akwai Honorable Ibrahim Cidari ko? Cidari ya ɗauki na gidan rediyon Kano AM. Allah ya biya shi da gidan aljanna shi ma. Allah subhanahu wa ta'ala ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Wannan shine aiki na iya daga cikin ayyuka da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da lada. Idan ba za ka iya karantarwa ba, sai ka ɗauki nauyin isar da saƙon karantarwan wani zuwa ga al'ummar da ba za su iya zuwa wurin su saurara ba. Jama'ar da suke amfanuwa da darasi a kafafen watsa labarai, musamman wannan darasin namu, mai iya yiwa duk yawan mu da muke ganin muna da yawa a nan, mai iya yiwa su ninka mu gida 100 idan ka duba jihohin. Kaga kenan ashe adadin jama'ar da kafafen watsa labarai ke kai saƙon gare su yafi adadin mu da muke taruwa a nan a zahiri mu yi karatun. Kuma hadith ya ce rubba muballighin aw amin sami'in. Me iya yiwa ne wanda aka muballighin Muballag au amin mai isa muballig au amin sami'in. Yana iya yiwuwa kai da kake karantarwa wani Allah ya bashi ikon sauraro a rediyo ya fi ni da nake karantarwa ko arama da ke jan baki ko ku da kuke zaune a nan a zahiri aiki da abin da aka karantar, saboda shari'a ta Allah ne subhanahu wata'ala. Ga ƙari, wani bawan Allah ya ɗauki Virgin FM Abuja ƙarfe 9 zuwa 10 na safe, shi ma Allah ya tsunduma shi a aljanna. So shi yasa a koda yaushe kada mu riƙa kaskantar da aikin addini. Kana iya ɗaukar nauyin darasin, idan Allah ya ga dama sai ya baka lada fiye da na aramma da ke jan baki ko kuma na Isa da ke fassarawa. Mai sauƙi ne a wurin Allah subhanahu wata'ala, ya ta'allaka da kyakkyawan niyyarka ta yin aiki da idan zuciyarka tafi zuciyar aramma nagarta, tafi zuciyar Isa da ke fassarawa nagarta, to Allah subhanahu wata'ala zai iya baka ladan da ya fi namu. Shi yasa kada mu riƙa kaskantar da aikin alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon yawaita ayyuka na alkhairi don neman yardarsa. A gaba na gaba shine tambayoyi, za mu bi su a taƙaice saboda ƙarancin lokaci. Tambayoyin suna cinye mana lokaci da yawa ko? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, tambaya ta akan zakka ce. Mahaifina bai da ƙarfi, ya halatta in cire zakka na bashi? Wassalam, Allah ya ƙara ilimi mai albarka, amin. Wannan matsala asali malamai sun yi maganganu guda biyu a cikinta, amma magana ɗaya ta fi ƙarfi, ba ko kokwanto a kai. Idan muka duba maja cikin Sharhu Riyadus Salihin na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, a mujalladin farko ya yi fatawa cewa idan iyaye na da buƙata, zakkan wajibi ɗansu na iya basu, ƙarƙashin hadithin Nu'man Ma'an bin Yazid, "Inna li Ma'an ma akhas wa li Yazid ma nawa." Wannan hadithi ya yi istinbadin cewa akwai halascin ɗa na iya cire zakkan wajibi ya ba wa iyayensa idan suna da buƙata. Daga baya a cikin Majmu'ul Fatawa juzu'i na 18 shafin 416 sai malam ya canja fatawarsa. Wannan yana daga cikin malaman Allah, ba su da jin nauyin in sun yi kuskure su canja fatawa. Sai ya warware, sai ya ce yanzu fahimtar da yake kai, idan zakka ta wajibi ne, musamman zakka ta dukiya, baya halatta ka ba wa mahaifinka ko mahaifiya, saboda matuƙar suna da bukatan dukiya a hannunka, ko babu zakka wajibi ne ka biya musu buƙata da dukiyar gwargwadon abin da za ka iya. Ciyar da iyalai, mata da 'ya'ya, musamman wanda ba su balaga ba, wajibi ne akan uba, ko da kuwa matar biloniya ce shi kuma talaka ne, dole ya je nemo ya kawo mata matuƙar ya aure ta. Dukiyarta nata ne, dukiyarsa nasu ne. Amma su iyaye, idan mahaifiya da mahaifi masu arziki ne, ciyar da su akan ɗansu ba wajibi ba ne, kyautatawa ne ke zama wajibi gare shi na duk abin da zai iya. Amma idan ya zama mahaifi da mahaifiya ba za su iya ɗaukan nauyin kansu ba, to a nan ciyar da su ya zama wajibi akan ɗansu ya ciyar da su, matuƙar ba za su iya yi ba, to a lokacin shine wajibci. Amma ita iyali ko tana da hali ko ba ta da shi wajibi ne. Amma iyaye wajibcin yakan tabbata ne idan ba su da halin ɗauka. Da wannan Shehu Khalil a masabar Malikiya rahmatullahi alaihi ke cewa idan mace ta kai ƙaran mijinta wajen alkali cewa baya ciyar da ita, sai alkali ya ce kwanaki nawa ne bai ciyar da ke ba? Wata 3. Sai a yi lissafin wata 3, sai a ce sai ya biya bashi, sai kuma ya ci gaba da ciyar da ita gaba. Amma sai ce idan iyaye ne suka kai karan, ba a cewa wata nawa ne bai baku abinci ba, sai a ce to daga yau zuwa gaba dole ka ciyar da su. Amma na iyali sai ka biya baya. So da wannan malamai suke cewa ɗaukan nauyin iyali da iyaye wajibi ne akan ɗansu, ko da ba zai iya cire zakka ba, ko da ku kullum ₦100 yake samowa, dole cire wani ɗan rabo ya ba su idan ba su da hali don ya tallafa musu a rayuwa. Da wannan sai zama dukkan wanda ɗaukan nauyinsa wajibi ne a kanka, mafiya yawan malamai suka ce cire zakka a bashi wannan ba daidai ba ne. Bin Baz rahmatullahi alaihi cikin Majmu'ul Fatawa nasa juz'i na farko shafi na 306 shi ma ya tabbatar da cewa ba za ka ba wa mahaifinka ko mahaifiya zakka ba. Idan suna kana da zakkan naira miliyan 1 za ka bayar, su kuma suna da buƙatar naira miliyan 5, dole ne ka cire miliyan 5 a cikin uwar dukiyarka ka biya musu bukatunsu. Ba kuma sai lokacin zakka ba, zakka sau ɗaya ne a shekara. Iyaye kuma kullun ne in suna da buƙata kuma za ka iya sai ka musu, saboda Allah ya kaddara a rabu lafiya. Rabuwa da su lafiya babban riba ce. Da wannan Sheikh bin Baz rahimahullah ke cewa laisa lil muslim ay yukhrija zakatahu wa fi auladihi, bal yunfiq Alaihim min malihi. Abin da ke zama wajibi shine ka ciyar da su daga dukiyarka, ba daga zakka ba. Haka idan muka duba cikin Mudawwana na masabar Malikiya, juz'in farko, shafi 344, ya hakaito ce akwai ijma'in malamai cewa ba za a ba wa iyaye zakka ba, sai dai a ɗauki nauyinsu idan suna buƙata. Haka Imamu Shafi'i rahimahullah iya da wani mashhurin littafi sunansa Al'ummu, juzi'i na 2, shafi 87, ya tabbatar da cewa ba za ka ba su zakka ba, sai dai dole a uwar dukiyar ka ba su abin da suke buƙata. Haka Ibnu Qudama rahimahullah cikin Almughni, juzi'i na 2, shafi 509, ya ce ba za ka ba wa iyayenka zakka ba. Muhallu shahid shine ɗaukan nauyinsu ya fi ƙarfin sai ƙarshen shekara ka ba su kuɗi. In suna bukatan wajen zama, dole ka nema wa iyaye. Kuɗin ruwa dole ka biya, kuɗin wutar lantarki sai ka biya. Idan yau suka ce tuwo suke so, sai ka kawo. Shinkafa ake buƙata, sai ka kawo. Gobe su ce Indomi suke buƙata, sai ka je ka nemo. Idan suka ce talo-talo ake buƙata, ka hadu da aiki, sai ka nemo. Idan mamarka na ce yau asalwa nake so na ci so, kuma ka hadu da aiki, duk inda asalwa ta shiga ta fito sai ka je ka yi. Kuma ko babu a garin sai ka fita nemowa, sai ka yi ta soja, obey before complain ko? Dole sai ka yi yunkuri ka zaga, sai ka daga ce babu, ba a fa samu ba, kuma sai a yafe ni. Shikenan, to an yafe maka. To me kike buƙata yanzu? To a nemo zabuwa, sai ka ce to bismillah, bari a je a nemo. Shikenan. To su al'amarin ba ƙarshen zakka ba ne, haka ne kullum sai an yi ta yi. Allah ya ba mu ikon sauke nauyin su. Wallahu alam. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, ai mana ƙarin bayani akan sallah da Alƙur'ani ana riƙe da shi, musamman idan ana sallan dare. To riƙe Ƙur'ani a sallah kala uku ne. Akwai wanda liman zai riƙe, akwai wanda kai kaɗai kake sallah da liman zai riƙe a farilla misali, akwai wanda kuma zai riƙe a sallan nafila, akwai wanda kuma zai iya riƙewa liman yana sallah daga ƙirjinsa, wani mamu ya tsaya a bayansa ya riƙe yana tada liman idan ya yi tuntuɓe. Akwai wanda kuma muka mai da shi yayi, kowa zai riƙe ƙur'aninsa ana sallah din. To wannan duka kowanne hukuncinsa daban ne. Idan liman ne bayi da tilawa kwata-kwata na ƙur'ani a sallan farilla, ya zama sai ya riƙe ƙur'ani ya karanta wani abin da ya sauka na ƙur'ani, kuma bai iya addu'a da ta zo cikin Sahihul Bukhari ba, amma in ya riƙe zai karanta ya sallah, ya halatta a babin darura ya riƙe karanta Fatiha ya sallah, don ita ce wajiba a cikin Qur'ani. La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. To a nan malamai suka ce ya halatta ya don bai iya ba, amma in ya iya Fatiha ya riƙe a farilla, magana mafi inganci wannan bai halatta ba. A sallan nafila liman zai limanci, yana da tilawan amma yana so ya kalli Qur'ani saboda yana ga kallon zai taimaka masa wajen nutsuwa ya karatu, ko kuma tilawan na da rauni, ko kuma Allah bai masa baiwa da kammala haddan Qur'ani ba, wani dan ɓangare ya haddace, kuma ya zama a wurin da za a yi sallan shi ya dace ya yi, ko da izu ɗaya yake da shi. Bahaushe ya ce wai mai ido ɗaya garin makafi sarki ne. To ba yadda aka iya, shi zai yi. A fahimtar masabar Shafi'iyya da kuma Hanabila suka ce la ba'asa bil qira'a min al mushaf, babu laifi yayi karatu daga cikin mushafi na Qur'ani din, ba laifi ba ne. Imam al-Bukhari rahimahullah ka hadisi mu'allaq, juz'i na farko, hadisi na 245, da Nana Aisha radiyallahu anha tana da wani bawa nata wanda zai musu limanci a sallan dare ta nafila, amma bai haddace Qur'ani ba. Asalin ya ce faqad kana li Aisha gulaman kana ya ummuhu min al-mushaf fi Ramadan. Bai da hadda, sai ya wuce gabe ya riƙe Qur'ani, sai su sahu a bayansa mata, yana riƙe da Qur'ani yana karantawa, idan yayi tafi ruku'i ya rufe, idan yayi sujada, idan ya taso ya ɗauka ya ci gaba da yi. Wannan kaga kenan an yi wa matar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da wannan malamai suka ce ga wanda bai da hadda kuma ana sha'awan a karanta wasu surori a cikin nutsuwa, a tsawaita karatu, abin da ya haddace bai kai ya tsawaita din ba, to ala ayi halin ya halatta ya riƙe. Amma fa kar mu manta, ya halatta a yi tahajjud da aya ɗaya. Sayyidina Umar ya fara qiyamul laili tun daga farko har ya kammala, kaddara awa 4 ko 5 yana tsaye yana sallah a dare. Bayan Fatiha aya da yake maimaitawa, inna azaba rabbika lawaqi' ma laha min dafi. Lalle azaban mahalicinka mai aukuwa ne, kuma in ta zo maka babu wanda zai tunkuɗe maka ita. Tun daga farkon dare har asuba ta yi, wannan aya yake karanta qiyamul laili, ita yake ta maimaitawa. Don haka ya halatta ka yi ta maimaita abu ɗaya, ka yi tsayuwan awa ɗaya gabanin ka yi ruku kana maimaitawa. To amma idan ya zama ana so a karanta surori da yawa ne, ya halatta a riƙe Qur'ani a yi wannan. Ibnu Shihab rahimahullahu ta'ala, ko da cikin Almudawwana akwai maganarsa da Ibn Wahab rahmatullahi alaihi ya ka a juz'in farko shafi 224, wanda Mudawwana asali littafi ne na Malikiya. Ibn Shihab na cewa kana khiyaruna yaqra'una min al-mushaf fi Ramadan. Yace hatta a zamaninmu na tabi'ai, waɗanda muke ga bayan Allah ne na ƙwarai, muke ga alaman takawa tare da su, suna riƙe Qur'ani suna limanci da shi a sallah. So ba kasawa ba ne ga liman idan tilawa ba ta da ƙarfi ya riƙe Qur'ani ya sallah, ba kasawa ba ne. Tunda Ibn Shihab Zuhuri sun zo tun a zamani ne ƙarni mai falala, amma ya ce waɗanda suke zaɓaɓɓunmu wanda a zamanin su muke ga bayan Allah na ƙware suna iya riƙe Ƙur'ani suna limanci a sallah. Yanzu irin yadda ake samu matsala lokaci wani tilawan bata zauna ba, duk aya ɗaya sai yayi tuntuɓe sai an gyara, har ma a riƙa kurakure manya-manya. Ba kaskanci ba ne ga liman ya riƙe Ƙur'ani yayi sallah, ba kaskanci ba ne. Don damuwar fa shine karanta Ƙur'anin daidai wajibi ne, amma wasu tilawar babu, kuma bai san ka'idodin nahawu ba. Idan ya doka wani wasali sai ka ji kanka ya sara, kuma idan yayi sai ya wuce da gudu kar ma ku ji ku tsaye da shi, kuma ko an tsayar ba zai tsaya ba. Kaga wannan ai ba daidai ba ne. Karanta Qur'ani shine na farko. Na biyu, ba sharadi ba ne fa a salatu sallar dare, tarawih ko tahajjud, sai an sauke Qur'ani. In aka sauke ba laifi ba ne, amma idan muka kammala duk tarawihi da tahajjud, Suratul Baqara kadai muke maimaitawa, ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi, ba abin da ya hana yi. Amma matsala shi ne cewa sai mun sauke sai ga ana ta gudu, Ramadan ya kare kuma saura izu 8, to mu yi da gudu gudu, to sai ga aka za a yi ta yi, ba a saurarawa. To wannan ba karatun Qur'ani ba ne. Qur'ani yana buƙatan a karanta shi a cikin nutsuwa. Imam Nawawi rahmatullahi alaihi yake cewa law qara al-Qur'anu min al-mushaf lam tubtil salatuhu. Idan mutum ya ɗauki mushaf ya karanta Qur'ani, ko da ya haddace a sallah ta farilla da nafila, duk da an ce a farilla ba a so sai ya zama dole, sai ce ɗaukan Qur'ani baya bata sallah. Waɗanda suke cewa yana bata ba sun dogara ne da cewa wai ai ɗaukan Qur'ani aiki ne a sallah. E, in ka ce aiki ne a sallah, sai mu ce duba hadisin Bukhari rahimahullah, hadisi 494, manzon Allah ya ɗauki Umama yayi sallah da shi. Da ɗaukan Qur'ani da ɗaukan yaro kana sallah da shi, wanne yafi wahala? Ɗaukan yaro yafi. Amma ga hadisin a Bukhari, ya ɗauki yaro yana renansa kuma yana limancin sallah. In yayi ruku'u ya dan ajiye shi, ya tashi ya tashi da shi, har ma yakan yi sallah yaran suna zuwa su hau wuyansa, sai ya tsawaita sujada dan kada ya yanke musu jin daɗin su. Kaga yaro shi da annabi yake dokin yara, yarin ta kenan. Kaga ai babba ba zai yi ba. A sallah sukan hau kansa sai ya bari su yi, sai sun sauka da kansu tukunna sai Allahu akbar. Kuma in kana da yara ka sabar musu za su yi, sai yaro ko yarinya ta bari sai ka yi ruku'u sai ka ji an dala bayan ka. So wannan kyawawan ɗabi'u ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya bayyana cewa ɗaukan baya bata sallah don an ɗauki yaro ma, wanda yaro ai ba karanta shi ake ba. So da haka wanda ya ɗauki Qur'ani aikinsa shine ƙarami akan wannan. A cikin Fatawa Islamiyya juz'i na 2, Ibn Uthaymin rahmatullahi alai ya ƙara tabbatar da fatawa na cewa ya halatta a riƙe Qur'ani don a riƙa tada liman idan yana sallah. Shine ya ce na tsaya a bayana, in na yi tuntuɓe ka gyara mini, idan ya zama a bayan babu wanda ke da tilawar da zai iya tada shi. Sheikh Salih Fauzanul Fauzan a cikin Almuntaka nasa juz'i na 2 shafin 35 ya tabbatar da cewa halal ne riƙe Qur'ani a yi sallah lokacin buƙata, kamar ga liman ko ga wanda aka ayyana shi ya riƙa taimakawa liman yana tada shi a lokacin da ake yin sallah. Magana ta ƙarshe wadda take muhimmiya shine idan liman ya haddace, a bayansa akwai aran ma ɗaya, biyu, uku sun haddace, duk inda aka shiga aka fito in ya tuntube akwai wanda zai tada shi. Akwai bukatan ma musu riƙe Qur'ani ko babu? A magana mafi inganci ba buƙata. Daman ka riƙe na farko kai kake limancin baka da hadda, sai ka riƙe, ko kana da haddan amma kana ga riƙewan zai fi baka nutsuwa, ya halatta. Ko kuma na biyu za ka yi sallan farilla ba ka da tilawa kuma baka iya addu'a da ake yi da a matsayin Fatiha ba, ya halatta ka riƙe don ka yi sallah saboda karanta wani ɓangare na Qur'anin wajibi ne. Ko na uku, an ayyana ka kai ne a bayan liman mai tada liman in ya tuntube, saboda sauran da ke tada shi mai iya yiwa wani kuskuren za a yi su ma ba su tayar ba, sai aka tsaye da kai, kai ne mai tada liman. A wannan hali ya halatta ka riƙe. Amma yadda muka saba na al'ada, kowa ya riƙe Qur'ani, wani ma yana haraba da Qur'aninsa haka zai riƙe yana dubawa. Tun ma ana riƙewa haka sai ya riƙe shi gabansa haka, ba ƙasa yake kallo ba, kawai alƙibla ne Qur'anin haka zai riƙe yadda ka san madubi. An yi wa Ibnu Uthaymin rahimahullahu ta'ala tambaya akan wannan cikin mujalla ta da'awa a bugu na 1771 shafi na 45, ya ce a wannan hali barinsa shi yafi, kar ka riƙe din.
Ya ce saboda akwai illoli kamar haka a cikin riƙewa. Na farko, riƙe hannu a sallah haka, menene matsayinsa? Sunna ce ta manzo Allah sallam. Lokacin da ka riƙe Qur'ani baka iya yin qabdu yadda ya dace. Ko da ka gwada da yi, sai dai kawai ka yi irin wai yafi babu, shine sai dai ka dan makale hannun, saboda hannun ba zai qabdu yadda ake ba. Akwai qabdu, akwai wadu'u. Sai ya ce riƙe Qur'anin kaga zai sa ka rasa wannan sunna din. A kaga kuma koyi da sunna abu ne muhimmi a wurin musulmi. Na biyu, ya ce ana iya samun illa, za ka riƙa motsi a inda bai dace ba. Me motsin? Za ka yi ta buɗe shafi daga lokaci zuwa lokaci a cikin sallah, kuma ba wani aiki kake yi ba. Na uku daga cikin illoli, ya ce mai iya yi wa aikinka bayan kai da kake bubbuɗewa za ka iya shagaltar da wani, tunda akwai wanda kawai fiyayyen halitta sallah yake, amma a tufarsa akwai wani abu sai ya ja hankalinsa, yana idan da sallah sai masa magana, me yasa zaka sa kaya irin kaza? Wato kenan hatta launin kaya na iya shagaltar da wani da ke kusa da kai, ko yalƙin agogonka, ko wani abu yayi ƙara, ko waya ta yi ƙara, tana shagaltar da mu. To yawan buɗewan zai iya sa wani ma bai ankara ba sai ga yana leƙa Qur'ani da ke hannunka, kuma shi ba shi yake riƙe da shi ba. Yace kaga akwai illa a cikin wannan. Na huɗu, ya ce mutum na iya manta da cewa ma sallah yake yi. Don kana sallah ana so dukkan hankalinka ya koma ga sallah, amma yanzu ya ce da ka riƙe Qur'anin zaka iya mantuwa fa da sallah ake ma, ka riƙa tunanin ko karatun Qur'ani kake bi. Saboda kuma muhimmin abu shine sallar. In Qur'anin kake so ka biye ce, sai ka kunna ƙira'a mai kyau a rediyo, sai ka buɗe Qur'ani ka riƙa bi. Kowanne abu ya ce sai a yi shi a wurin da ya dace. Na biyar, ya ce na daga cikin ka'idar sunna, idan kana tsaye ana karatu ka riƙe hannu, ina kake kallo? Sujada, inda kake sa goshi. Lokacin da ka riƙe Qur'ani zai yi kana kallon Qur'ani kana kallon wajen sujada? Sai ce to kaga ka bar wata sunna. So ko da asalin abin da za ka yi halal ne, idan ka duba adadin sunnonin da kuma kake compromising ko kake rasawa, za ka gane cewa barinsa shi ya fi maka. Sai dai in kai ne liman ko kuma kai aka tsayar musamman ka riƙe don ka tada liman. So da haka ana iya ba wani wannan aikin yayi don ya tada liman a wannan wurin, to babu laifi idan yayi, sauran sai su shagalta da aiki. Saboda ai a kula da masallaci wani ma baya sallah. Yanzu idan muna kiyamul laili, waɗanda suke yan agaji suna ma yin sallah? Ba sa yi. Sai ka je filin wa'azi, dan agaji bai ma ji wa'azin da aka yi ba, sai a ajiye wani can kan wata kwana, tsakaninsa da wajen wa'azin kilomita 15 ne, har ai akan mala bai ji ko kabbara ɗaya ba, balle ma ya san me aka faɗa a wa'azin. So kaga kenan in ka riƙe babu laifi idan kai aka ce ka tada liman, amma in ba kai ba ne hakura shi yafi. Wallahu ta'ala alam. Allah ya mana jagoranci. A ma za mu tashi insha Allah ta'ala yau akan darasi na 10 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1438, daidai kan aya ta nawa? Daidai aya ta 82. Jiya mun yi magana da Allah ya ce duk wanda ya aikata mummunan aiki na kafirci ya bari zunubansa suka kewaye shi, Allah ya ce fa'ula'ika, masu wannan aiki, ashabun nari, su ne ma'abota wuta, hum fiha khaliduna, za su dawwama a cikin wuta. Allah ya kare mu daga kafirci, ya rayar da mu a musulunci, ya kashe mu a cikinsa. Na'am, bayan an kammala da kafirai sai Allah ya dada magana kan masu imani, ni da ku Allah ya samu a cikin su. Aya ta 82, na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Walladhina amanu, lalle ne waɗanda suka yi imani, Allah ya samu a cikinsu, wa amilus salihati, suka yi ayyuka masu nagarta, ula'ika, waɗancan, ashabul janna, su ne ‘yan aljanna, su ne ma'abota aljanna, hum, su ɗin nan, fiha, a cikinta, khaliduna, za su dawwama. Ni da ku Allah subhanahu wataala ya samu aljanna ya dawwama da mu.
Amin.
Wannan shi ake cewa iltifati a Qur'ani. An kammala maganan kafurai, man kasaba sayyi'atan, bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Sai aka ce walladhina amanu. An kammala da yan wuta, sai aka ce waɗanda suka yi imani. Walladhina, waɗanda, ismul mausul ne, amanu, suka yi imani. Ma'anan imani na farko, suka yi imani da kadaituwar Allah, shi kadai ne. Na biyu, suka yi imani da Annabi Muhammad manzon Allah ne, suka tsaye da sallah, suka ba da zakka, suka yi aikin hajji. Baya ga wannan kuma suka yi imani da Allah da mala'ikunsa da takaddunsa da ranar ƙarshe, suka yi imani da ƙaddara alkhairi da sharrai.
Wato kenan a dunkule dai suka hada arkanul Islam da arkanul iman, su ake ce waɗanda suka yi imani. Misali, mutum ya ce ya yi imani da rukunan musulunci, da rukunan imani shine an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi, amma sai ce bai yi imani da rukunan musulunci ba, ya zama mumini? Bai zama ba. Foundation din shine sai ka shiga musulunci tukunna ka ɗora gini ka zama mumini. Amma ba a taɓa tazarci a ƙetare musulunci a shiga imani ba. Dole sai an shigo gidan musulunci. Shine yadda da Allah ɗaya, shine na farko, yadda da Annabi Muhammad Manzon Allah ne. Sannan tukunna a zo maganan sallah, a zo maganan zakka, a zo maganan azumin Ramadan, a zo maganan aikin haji. In ka gama wannan, to ka tara rukunan musulunci, ka zama musulmi. Idan kana son ci gaba, a maka promotion, to sai ka matsa gaba kuma ka yi mai ƙara imani da Allah na haƙiƙa bit tafsil, wa kutubihi, da takaddun duk da ya saukar. Duk takaddun da Allah ya saukar, Allah ya gaya mana waɗanda ya saukar a Ƙur'ani. Na farko a Taura da me da Injila da Ƙur'ani. A farkon Ali Imran, alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injila min qabli hudan lin-nasi wa anzala al-furqan. Kaga guda uku sun samu. Sai na huɗu, wa ataina Dawuda zabura, Annabi Dawud. Sai suhufi Ibrahim, ka samu guda nawa? Guda biyar. Sai kuma suhufi Musa. In ka ɗauka shine a Taura kana da biyar, in ka ɗauka daban ne to ya zama guda shida. Waɗannan su ne takaddun da Allah subhanahu wataala ya kira a Qur'ani, sai kai imani da su. Waɗanda ya kira a dunkule bai faɗa ba, sai ka yi imani da su, su ma cewa Allah ya saukar da su. Amma aiki da su yanzu ya ƙare. Abin da kaɗai za a aiki da shi ne Qur'ani. Duk takaddun sai mun yadda da Allah ya saukar, amma bai halatta aiki da su ba. Imani ake so, aiki in kada sai ka ce to me Qur'ani ya ce? Ka yi imani da manzon Allah, da ranar ƙarshe, ka yi da mala'ikun Allah, da ƙaddara na alkhairi da na sharri. To wannan shine waɗanda suka yi imani, shine al-iman. Na ɗaya kenan. Na biyu, wa amilus salihati, suka yi ayyuka masu nagarta. Shi imani da baki baya yiwa sai an yi aiki. Idan mutum ya ce ni na yi imani da Allah, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, amma baya aiki musulunci, zai zama musulmi? Zai zama mumini? Ba zai zama ba. Ba a taɓa raba alaka tsakanin imani da aiki ba. Dole sai an gwama. In muka ce mun yi imani, sai mu yi aikin abin da addini ya karantar, shine imani ya tabbata. Shi yasa malam mai risala Sheikh Abdurrahman Al-Akhdari rahimahullah, risala ta Malikiya, ya ce wala yakmalu qawlul iman illa bil amal, wala qawlun wala amal illa bin niyya, wala qawlun wala amal wala niyya illa bi muwafaqati sunnah. Imani ba zai yi ba sai da me? Sai da aiki. Imani da aiki ba su da amfani sai an yi da niyyar don Allah ne. Imani da aiki da niyyar don Allah aka yi bai da amfani sai kuma ya dace da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So ba a taɓa raba alaka tsakanin imani da aiki ba. Dole ne in mun imani da Allah, to sai mun yi aiki da abin da Allah subhanahu wata'ala ya karantar. Shine sharaɗin shiga aljanna, imani. Sannan kuma sai a ɗauko imanin daga duniyar zuciya zuwa duniyar aiki da shi. Shine wa amilu, al'amal. Ko a ce al'amal ko a ce alfi'il. In ka ce al'amal ya fi gamewa, ya ƙunshi alfi'ilu na me? Na baki, da alfi'il na jawari. Idan na ce la ilaha illallah, me na yi? Aiki ne a musulunci. Wannan sunansa aiki. Da na ce la ilaha illallah, na yi me? Na yi aiki, aikin harshe. Sallah, ka karanta Ƙur'ani, aikin harshe ne. Idan kuma na ce Allahu akbar sai na yi ruku'i, na yi me? Na yi fi'il na mai aljawari. To da aikin harshe da aikin gaɓai, fi'ilul lisan da fi'ilul jawari, in ka tara sai su zama al'amal. To shi al'amal taro ne na aikin baki da aikin gabbai. Shi yasa Allah bai ce wa fi'il wa fa'alu as-salihat ba, saboda me? Sai ce wa amilu salihat. Don haka dole sai bakin su yayi aikin inda baki yake yi, kaman karanta Qur'ani ko kalmar shahada ko da'awa, sannan kuma gaban su suka yi, to shine ya zama al'amal. Wannan da haka kenan alfi'il na harshe da na gabbai su suke ba da al'amal. Allah ya ce wa amilu salihat, sai suka ayyuka na ƙwarai. Ula'ika ashabul janna, waɗannan su ne 'yan aljanna. Kalmar cewa su ne 'yan aljanna, ula'ika, an ce ula'ika su ne waɗancan. In ka ce haza wannan, hazihi wannan mace, in ka ce tilka wancan.
So da kakan ga ce ula'ika waɗancan, me yasa aka ce waɗancan? Saboda darajar aljanna madaukakiya ce. Sai ka riƙa sawara kaman ga wani abu can nesa kake gani, saboda wani aiki ne da ni da kai sai mun yi ƙoƙari mu je wajen su. Shi yasa aka nuna maka ga abun can kana ganin sa. Bi ma'ana me ake nufi? Ni da kai kar mu tsaya ula'ikan, mu je mu shiga cikin su. Amma fa an kai su nesa cewa sai mun yi aiki muke zuwa wurin, ba haka kawai kana zaune ka shiga ciki ba. Shi yasa sai a ce ula'ika waɗancan ashabul janna. Kalmar ashabu jam'i ne na sahibun, sahibun ma'aboci, ashabun ala wadani af'alun. Ashabul janna shine ahalul janna, waɗannan su ne iyalan aljanna. In ana magana a ce wane iyalan wane ne, wane gidan wane ne, to waɗannan su iyalan aljanna ne, su ne family na aljanna. So da haka dukkan musulunci yana magana akan imani ne da kuma me? Da aiki. Kuma dukkan abin da kake nema, imani da aiki yana iya bayarwa. Aran ma nemo mana su ayoyi a cikin Qur'ani da ke nuna falalan imani da aiki na ƙwarai. Ba sai na baka wahala ba, nemo waɗanda ka ga dama. To da ka aran ma ya ce kawo, duba ƙarshen Suratul Kahfi, innal ladina amanu wa amilus salihati.
إن الذين آمنوا وعملوا
Zan kawo su gaba ɗaya guda 10.
Aran ma ya ce bari ya kawo muku duka guda 10. Kawo misalai, kar a cinye lokacin karatu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ƙara ta biyu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم.
Batta haka, nemo ta uku a ramma.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. ذلك الفوز الكبير. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية.
Innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum ajrun.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Alhamdulillah. Sanda arama ya zo kanta ƙarshen sai ya tsaya. Ya kawo su gaba ɗaya ko bai kawo ba? To waɗannan duk suna bana bayanin falalan imani da aiki na ƙwarai ne. Daga cikin misalai Allah ya ce wanda suka yi imani da aiki na ƙwarai su ne me? Kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Ko a nan muka tsaya yayi. A wani wuri Allah ya ce ula'ika hum khairul bariyya, su ne mafi alherin halittu masu imani da aiki na ƙwarai. Ta ƙarshe da ya kawo lahum ajrun ghairu mamnun, suna da ladan da baya yankewa. In dai kai imani da Allah kuma kai aiki na ƙwarai, ladan ka ba zai yanke ba. Waɗannan kawai min babil misal ne. Na so ya kawo biyar, arama ya ce a kawo su duka gaba ɗaya. Shine ɗan gari a Qur'ani kenan. To Allah ya taimake mu. Don haka innal ladina amanu, lalle ne wanda suka yi imani, wa amilu salihat, da suka ayyuka na ƙwarai, ulaika masu waɗancan sifa ashabul janna, su ne yan aljanna. Hum su ɗin nan fiha a cikinta khaliduna, za su dawwama a cikinta ne shi. Aljanna akwai ni'ima kala kala. Annabi ya ce fil janna ma la ainun ra'at Wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ni'imar da ke cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba. Duk yawon duniya, ka shiga America, North America, South America, ka shiga Europe, ka shiga Asia, ko ka shiga ko ina, duk inda ka zaga a duniya akwai wuraren da duk abin da ka gani babu irinsa. Abin da ka gani abin ma'ana baka ga abin da ke cikin aljanna ba. Shi yasa Annabi ya ce ido bai taba gani ba, duk yawon ido a duniya bai taba gani ni'imar aljanna ba. Na biyu, kunne duk iya jin daɗi bai taba jin daɗin aljanna ba. Duk yadda ka saba jin daɗin labari, baka taba jin ni'imar da ta kai daɗin aljanna ba, ko da a labari ne. Na uku, duk yadda zuciya ta iya hakaito daɗi, ka iya tsara rayuwa, a gina kaza, a kyautata kaza, a shiga kaza, a yi kaza da kaza, a dafa abinci kaza, a sha kaza, duk yadda ka iya wannan, Annabi ya ce baka isa ka hakaito kwaɗayi da kuma iya preparing wato ni'imar aljanna ba, ko da zuciya ba za ka iya yi ba. Shi yasa ita aljanna sai wanda ya shiga cikinta, amma gaba ɗaya ba zai a baka labarinta ba. Shi yasa ko da wani abu kaji an ce akwai aljanna a aljanna, kuma kaji a duniya sunan ne iri ɗaya, an gaya maka sunan dan shi ka sani. Amma in an faɗi sunan abin da baka taɓa sani ba, za ka gane girman ni'ima? Ba za ka iya ganewa ba. Yanzu idan za ka yi mai babba wa'azi, sai ka ce masa a cikin aljanna akwai mata hurul in, sai ka ga namiji ya gyara zama. Kuma in ka ji daɗi don ya fahimta, sai ka ce babu sadaki, babu cefane, kuma ba a faɗa, kuma ba a sulhu, a zaune lafiya ake. To sai ga ce Allahu akbar. In ka matsa gaba ka ce cefane ko babu komai, ba fa biyan kuɗin haya, ba kuma school fees. To sai ga kana ga gundarin abin, sai ka gane to ai akwai ni'ima in dai ba kuɗin makarantar yara, ai abin ya kai iyaka. Da wannan zaka ja hankalin sai fahimta. Amma yanzu yaro ba za ka zo kana masa wa'azi ka ce a cikin aljanna ba cefane ba, yana cefane a duniya ne? In yaro ne sai ka ce aljanna akwai remote control, akwai tablet, akwai iPad, akwai kaza, sai ka ji ya gane eh duka akwai, kuma za a ba shi, sai a ce eh, sai ya ce abun yayi. Wani dattijo ya je yana wa'azi wa yara a makaranta ibtida'iyya primary school, sai yana gaya musu ni'imar aljanna, wai ba cefane a aljanna, ba biyan haya, ba kuɗin makaranta. To su abin sai ya zama suna ta gyangyaɗi, ai ni'imar ba ta yi ba. Suna yin wannan a duniya? Ai wanda zaka burge da wannan shine wanda waɗannan suka masa ainihin ɗaurin butar malam a duniya. To kana fara sai ya ce Allahu akbar. Amma yaro da me ya dame shi da su? Ai bai dame shi da su ba da ba. To shine da ya gama wa'azin sai wani yaro daga hannu sai ya ce masa, malam ya ce aljanna ana wasa da biri? Sai aka ce malamin ka ce eh, sai ya ce eh, sai suka fara murna yara. To ashe ni'imar ta kai iyaka. In dai aljanna za a baka biri kai wasa da shi, to ni'ima ta kai. To shi yaro zaka burge shi da wasa da biri da wasa da kuliya. Amma yanzu da girman ka dattijo, shekaran ka 40 ko 50 ko 60 ko 70, sai aka ce maka aljanna ana wasa da biri, ai punishment ne kai. A ce za a baka biri, to ko a duniya me ya ka da biri? Ai azaba ne. Kana magidanci a ce za a baka biri, na zaka je da shi? To shi yasa ko da wa'azin aljanna ne, kowa sai ka duba menene damuwar sai ka gaya masa. Saboda cikin aljannan babu abin da babu. Lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Shi yasa ni'imar aljanna ba za ka yi kwatanta ba. Hadisi a Bukhari, Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya ce talakan aljanna, in akwai talaka wanda ake cewa dan alaro iya dan abaku mu samu fi sabilillahi ko, wato wanda yafi kowa mafi kankantan daraja aljanna nake son ce maka, Annabi ya ce ana bashi kamar ni'imar duniya 10 ne a dunkule. Gaba ɗaya duniyar nan 10 za a ninka mata. Shine wanda a aljanna ana neman wanda yake na ƙarshe gaba ɗaya, to shine wannan matsayinsa. Duniyar nan 10 ne. To ta za a yi duniyar ta yaudare ka ko ta yaudare ta na mu shiga wannan wurin wanda ita yar kwanaki ne, can goban an shiga babu ƙarshe gaba ɗaya. Shi yasa kawai sai a ce abadan, babu ran da za a ce an gama. Amma rayuwar duniya ga baki ɗayanta in ta ɗaure wa mutum gindi shine shekara nawa? 200. Nawa ne suke kai 200 a yanzu?
Nadir.
Babu. Kuma duniyar ba a tabbata. Inda ana tabbata, don Allah ina mahaifinka, ina mahaifina? Kaddare yana raye, to ina mahaifin mahaifinka? Kaddare naka iya raye, nawa baya nan. To ina kuma kakan babanka? Kaddare kai sa yana, to ina kakan kakanka? Wani ya tafi. A cikin sama da shi ma wani ya tafi. To a cikin su in ƙarfi ne akwai wanda ya fi ka, in kuɗi ne akwai wanda ya fi ka, in tsoron Allah ne wani ya fi ka, amma duk sun tafi kuma babu labari. Dole kenan akwai ranar da ni da kai za mu tafi. Ribar ɗaya ne, shine imaninmu da aiki da ayyuka na ƙwarai da muka yi. Mu yi imani da Allah, shine kawai ribar. To wannan shi zai kai na aljanna mu dawwama a cikinta. Amma dukkan wani abin da ba imani da Allah ba ne, ba aiki na ƙwarai ba ne, To wannan hayaniya ne da ban kaura. Duk ribar ka na rayuwa, daɗin ta shine kai imani da Allah kuma ka kwatanta bin dokokinsa. Kai ba mala'ika ba ne, ba annabi ba ne, kana iya kuskurewa, amma yi ƙoƙari ya zama daidai ɗin kafi kurakuran ka yawa. Allah subhanahu wataala ya ba mu aljanna. Na'am.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Jazakumullahu khaira. Allah ya ce wa idh akhadna, ko tuna lokacin da muka riƙe mithaqa bani Isra'ila, alkawarin banu Isra'ila, la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta wa kowa sai Allah ɗaya, wa bil walidaini ihsana, iyayenku ku kyautata musu, wa dhil qurba, makusanta ku kyautata musu, wal yatama, marayu ku kyautata musu, wal masakin, miskine ku kyautata musu, wa qulu lin nasi husna, ku gaya mutane magana mai daɗi da ta dace da shari'a, wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka, thumma tawallaitum, sai kuka juya da baya, illa qalilan minkum, sai kaɗan daga cikin ku ne suka yi biyayya, wa antum mu'riduna, alhali kuna bijirewa. Wannan aya Allah subhanahu wataala ya saukar ne don ya ja hankalin banu Isra'ila. Banu Isra'ila su ne waɗanda suka fito daga tsatson Ishaq zuwa Yaqub alaihi salatu wassalam. Mafhum? To sai Allah ya ce wa iz, tuna, duk inda iz ya zo wa iz, kamar da muka raba, za a kaddara fi'ili na al'amru, shine wadhkuru ya bani Isra'ila ko wadhkuru iz akhadna. To in ka kaddara fi'ili na al'amru shine wadhkuru, fi'ilin umurni ne. So dukkan fi'ili aiki ba makawa sai da wanda ya aikata shi. Ba a taɓa yin aikin da babu wanda ya yi shi ba. Wannan ke bayyana maka ganin an aikata duniya akwai wanda ya da shi ne Allah subhanahu wata'ala. Duk inda aka kira aiki to akwai wanda ya aikin, ba a taɓa yin babu ya aiki ba. So in ka ce wadhkuru, ku tuna, so sai akwai wanda ya aikin, waye zai tuna din? Sai ka ce fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu antum, sai zama wadhkuru antum iz akhadna mithaqa bani Isra'ila, shine ku tuna ku a lokacin da akhadna, muka karɓi alkawari. Mithaq shine alkawarin. An ce al-mithaq shine al-ahad al-mu'akkad bil yamin, alkawarin da aka karfafe shi da rantsuwa. To akwai yarjejeniya tsakaninka da Allah, akwai yarjejeniya tsakanina da Allah. Duk wanda ke duniya a bayan ƙasa, before ya zo duniya sun yi wani alkawari da Allah. Menene alkawarin? Shine zai zo ya bauta wa Allah shi kadai. Duk wanda ke duniya, babu wanda ya shigo duniya bai wannan alkawarin ba. Har Allah ya ja kunnan sai ya ce kar fa daga baya ka ce ka manta. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamah inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu inna ma ashraka aba'una min qabl wa kunna dhurriyyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. Babu mutumin da ke duniya har aka bari ya zo face ya yi alkawarin zai bauta Allah shi kadai. Kowane ne a duniya da wannan alkawarin ni Isa na zo da shi, Arama Abdulmalik ya zo, kuma da shi kuka zo, su ma da wannan alkawarin suka zo. Sanda muka yi alkawarin sai aka ce kar fa ka warware, muka ce wallahi ba za mu warware ba. Sai aka ce to ku je, ku an ba ku dama ku je duniya. Amma gabanin ni da kai da duk mutane su ɗauka, an ba wa sama alkawarin, ta ce a'a, a ɗauke mata. Ƙasa ta ce a ɗauke mata, dutse ma ya ce baya so. Inna aradna al-amanata ala samawati wal arda wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Alkawarin shine kowa zai zo ya bauta wa Allah ɗaya. Shi yasa Allah ya ce la yamlikuna shafa'a illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada. Babu mai ceto ko samun ceto a lahira sai wanda ya riƙe wannan alkawari na Allah ɗayan ne. Shi zai yi ceto kuma shi za a cece shi. Shi yasa to duk wanda ya zo duniya da alkawarin ne. Amfanin aiko annaba da manzanni, duk amfanin shine su tunatar da mu fa kar fa ku zauna ku yi ta cin indomi kuna shan shayi.
Gabannin ku zo nan kun yi alƙawarin bauta Allah shi kadai. Duk annabawan da Allah ya turo suna zuwa a matsayin su yi reminding din mu, su tunatar da mu akan alƙawari ne. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu tagut. Kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirina wa mundirin. Duk annabawan da Allah ya turo kawai sun zo ne su tunatar da mu alkawarin bautawa Allah ɗaya. Shi yasa ya ce wa id akhadna mithaqa bani Isra'ila, lokacin da muka riƙe alkawarin banu Isra'ila. In an ce banu shine zuriya, wato zuriyar Isra'ila shine banu Isra'ila. Banu mudafun ne, Isra'ila mudafun ilaihi. Asalin Isra'il kuma ma'anarsa Abdullahi a yarensu, wanda kuma ake nufi da Abdullahi shine Yaqub alaihi salam. Yaqub dan Ishaq, Ishaq dan Ibrahim alaihi salam. To daga tsatsansa suka wuto sai ake ce musu banu Isra'ila, wato banu Abdullahi shine Yaqub, ‘ya'yansa ne, jikokinsa ne, zuriyarsa. Kuma banu ya haɗa maza da mata. In an ce banu wane ya haɗa maza da mata, to ‘ya'yansa ne. Larabawa kuma sai a ce me? Sai a ce banu Isma'il, saboda Larabawa zuriyar Annabi Isma'il ne. Annabi Isma'il kuma daga me? Daga Annabi Ibrahim. Hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi daga cikin jinin Annabi Isma'il ne. To sai a ce banu Isma'il, su kuma wannan banu Isra'il. To lokacin da su aka karɓi alkawarinsu na farko, la ta'buduna illallah, kar ku bauta wa kowa sai Allah. Kaga la ta'buduna korewa ne, kar a bauta wa komai. Sai na kuma tabbatarwa aka ce illallah, wato an kora bautan komai an tabbatar da bautan Allah. Wannan shine alkawarin da banu Isra'ila suka ɗauka, shine wanda al-Yahudu wan Nasara suka ɗauka. Ba za a bauta wa kowa ba illallah, sai Allah shi kadai subhanahu wa ta'ala. Wannan shine saƙon musulunci. In ka ce la ta'buduna illallah, shine ma'anan la ta'buduna shine la ilaha illallah, kuma shine illallah na kalimatu shahada. Kar a bauta kuma shine la ilaha, babu abun bauta da gaskiya illallah sai Allah. In ka ce kalmar shahada la ilaha tana da sharuɗa guda bakwai. Wa zai yi bani guda bakwai din? Shuruɗu kalimatu shahada. In ka ce ba abun bauta da gaskiya sai Allah, sai ka cika sharaɗi bakwai. Wa zai yi bani bakwai din? Za ka iya gwadawa? To kawo su da Larabci. Na'am. Al'ilmu amma munafi lil jahal, al-yaqin amma munafi lil shak. To ka yi ƙoƙari, zadakallahu ilman wa imanan. Na farko al-ilmul munafi lil jahal, na biyu al-yaqinul munafi lil shak, na uku al-qabulul munafi lil raddi, na huɗu al-inqiyadul munafi lil tark, na biyar al-ikhlasul munafi lil shirk, na shida as-sidqul munafi lil kadhib, na bakwai al-muhabba munafiya li diddiha. Waɗannan guda bakwai sai sun tabbata shine zai zama kalmar shahadan ka la ilaha illallah original ne. In ba su haɗu ba akwai matsala. Su ne kalmar shahada sunanta miftahul janna, mabuɗin aljanna. To kowane sharaɗi ɗaya kaman haƙori ne na mabuɗi. Idan kana da ki mai haƙora bakwai sai ɗaya karye, zai buɗe kwaɗan? Da wannan malamai suka ce to ba zai ka buɗe aljannar ba kenan. Allah ya ba mu ikon kiyaye su. Wa bil walidaini ihsana, kuma iyaye a kyautata musu. Kalmar walid mahaifi, alwalida mahaifiya, su biyu idan aka tara a Larabci, a Hausa ba mu da abu biyu sai dai a ce mutum biyu. A Turanci sai a ce me? Mutum nawa? Mutum biyu dole sai an ce two, haka ne ko? Amma Larabci iya da musanna shine dual, ba sai ka kira biyun ba. Rajulun mutum da sai ka ce rajulani, mutum biyu. Masjidun guda ɗaya, masjidani guda biyu. So Larabci saboda fasaharsa abu biyu ma ba jam'i ba ne, sunansa musanna, ba plural ba ne, sai a ce masa musanna. To walid, in ka ce alwalid walwalida, in aka tara su biyu sai zama alwalidaini, da fataha ko kisra kenan. To da babarka da babanka, da mahaifiyarka da mahaifinka, da abbanka da hajiyanka, to waɗannan guda biyu ihsanan ka kyautata musu a rayuwa. Raghma anf thumma raghma anf man adraka walidayhi falam yadkhul aljanna. Bone ya tabbata ga mutum, hancinsa ya cika da ƙasa, mutum ya shiga uku wanda ya gamu da iyayensa a gaban ƙarfi bai shiga aljanna ba. Sai an kyautata musu a magana, ka riƙa musu magana mai daɗi. In ka zo gaishe su ka riƙa yi da mutunci, da lafazi mai daɗi da mutuntawa, ka riƙa zaɓen kalmomi. Shi yasa Allah ke cewa wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Idan suka tsufa kuma sai ka yi haƙuri.
Dole kuma sai ka yi haƙura. Babanka zai tsufa. In ka yi wasa, a gidanka ake bashi abinci. In aka kawo da sanyi, ya yi kuka, ya ce gidan ɗansa ba za ba shi abinci ba sai ya yi sanyi, saboda ba a san sa don ya mutu ake so. Dole kai ta ba da haƙuri. Babu laifin da kai sai ka ce, "Abba, ai haƙuri, wallahi ba da niyya ba ne, abba." Washe garin aka kawo da zafi, sai fashe da kuka, ya ce an kame zafi don ya ce mutu go. Ba ka da laifi kuma sai ka yi haƙuri. Dole su ba wai sai ka ko baka laifi ba sai ka ce, "To ai haƙuri, ba za mu ƙara ba, na tuba." Haka ake zama da iyaye. Akwai abin da za a kinkimo maka kai ba za ka iya yi ba, a ce kuma sai ka yi, kuma kai ba za ka iya ba, sai ka ce ai haƙuri. Kuma za ka yi alheri wata sai a ce waye ce ka sai ka ce ai haƙuri, na tuba, shikenan ya wuce. Ba ran da za ka ce to yanzu a raba gari, yanzu kawai mu ja layi. Ka shiga ukun aka ja layi. Ba a jan layi da su. Don idan shekarun iyaye ya yawa, Ƙur'ani ya gaya maka cewa za su dawo abin da suka yi a yarinta za su maimaita. Ba ka ga tsoho ɗan shekara 90 sai ya buɗe al'aurarsa akan hanya yana fitsari? Kai jikansa ai ba za ka yi ba, amma shi bai ma sani ba. In kuka ba wa tsoho ɗan shekara 80 ladanci, ƙarfe 9 na dare sai ya kira sallah. Ya yi bacci ya gaji, sai ya ce asuba ta yi. Agogonsa kenan, ƙoshi da bacci kawai sai ya tashi sai yana kiran sallah. Kuma an kake zuwa yi bala'i. In kuma kuka zo lokacin sallah bai yi ba. To dole sai an yi haƙuri. Iyaye dole a kyautata musu. Bayan haƙƙin Allah a Ƙur'ani, na biyu sai ce iyaye. Me dalili? Don haƙƙin annabi ya shiga cikin haƙƙin Allah. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah. Sai ka wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Daga an kira haƙƙin Allah sai a kira iyaye. Wa wasaina al insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al masir. Amma duk da haka idan suka kira mutum zuwa ga shirka ba zai yi ba, amma kuma ba zai faɗa da su ba. Dole sai ya kyauta da magana. Ko cewa suka yi bauta rana, sai ka ce a'a ba allaji, ai bai halatta bautar rana ba. Za ka tsaya kai faɗa ba, kuma babu faɗa babu raddi. Dole sai ka yi magana mai daɗi, kuma ba a raba gari. Duk ran da mutum ya raba gari da iyaye to ya shiga uku. Dole duk yadda suke da wahalan sha'ani, haka za a yi ta lallabawa har Allah ya raba ku lafiya. Ko kai ka zama na farko ko su su zama na farko, haka za a yi ta bi. A magana sai ka kyautata, a abinci sai ka kyautata. Ba kuma daidai ba ne ka saya iyalanka zanin 50,000, babar ka ce wannan yadda ta ne zanin 10,000, inda ba ta haife ka ba ina za ka zo kai auren? Ka'idan kyautata musu, irin kayan da ka saya iyalanka, in ba ka saya musu sama da haka ba to kada a sai kasa da haka. A ganta dattijuwa ne ta tsufa, ko ina farin gashi ne, amma ta shigo leshi tana yalƙi. To shine a cewa a ce ai mamar allaji ne, mamar honorable ne, mamar wane, to shine daidai. Ta shiga kayan kowa ya ganta. Inda ba ta samu dama ba lokacin tana da kana maka dumame kana zuwa makaranta, yanzu sai ta saka. Takalmi a duba asalin first class tukuna sai ka sama mata. Haka ake. Ba wai ka ce waɗannan na tsofi ne ba, ita a tamfa ne, wai ba ta mutuwa da wuri, ita a tamfa ko? Allah ya rufa mana asiri. Wadhil qurba, da makusanta, makusanta baffanunka, kawunanka, dukka sun shiga cikin wadhil qurba. Kuma mafi kusanci da kai shine mafi girman bukatan ka kyautatawa. Shi ma ihsanan ne, ihsanan din ya shiga gaba. Da aka ce walil walidaini ihsana, to wadhil qurba ma ihsanan, shi ma sai ka kyautata. Ka'ida, haƙƙin baffanka akan ka yafi haƙƙin ɗan baffanka, haƙƙin kawunka yafi haƙƙin ɗansa, haƙƙin ummanka yafi haƙƙin ƴatta, haƙƙin babarka yafi haƙƙin ƴatta. Shine wadhil qurba, saboda baffanunka da kawunan sun fi kusanci da kai akan ƴaƴansu. Sai ran da ba su nan ne to sai haƙƙin kuma ya koma kyautatawa zuwa ga 'ya'yansu. Idan ka samu iko sai ka kyautata baffanka. In mutum ɗaya za ka yi sai ka haƙura da 'ya'yansa. Alhajin wa baban mu kayan azumi, to ai na ba wa baffa ya isa, abin da zan iya yi kenan. Amma ba za ka ce ka hana baffa sai ka ba wa ɗan baffa ba. Baffa ya ce ina, ka ce ai na riga na ba wa ɗan Alhaji Garba, bai gaya maka ba, wai ce ka ba wa Garba? Baban suna rai ka ba Garba, wai gaya maka? Ƙa'ida mafi kusancin da shi ake farawa. Ba za ka hana ƙanwar mamarka ko yatta kuma ka je ka ba wa yatta ba. Shine wadhil qurba, mafi kusanci. So da su ake farawa. In abun yana da yawa to sai gangara zuwa ga 'ya'yansu, daga nan zuwa jikokinsu, duka babu laifi. Amma sai ka fara daga kusa duk ihsanin da za ka yi.
A azumi ne za ka yi kayan azumi sai ka yi wannan. Zumunci ne za ka fara ziyartar babbanka gabanin ɗansa. Ba ku yi ta zumunci da ɗan baffa kuma ka bar baffan ba, da baffan ake farawa. Wal yatama, da marayu. Guda ɗaya sai a ce yatimun, jam'i sai a ce yatama. Mafhum? Tayyib. Annabi ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Ni da mai ɗaukan nauyi a maraya haka muke a cikin aljanna. Annabi ya ce tsakaninka da shi haka kuke. Kai makwabcin annabi ne aljanna ka ɗaukan nauyin maraya. Shi yasa in kana neman rahamar Allah da gaggawa, ya zama kana da gudumawa mai girma wajen tallafa marayu a ƙauyenku, a garinku, a jiharku, a unguwarku, ya zama marayu suna da gata. Addini ya ce mu kula da su saboda ko babansu ya bar musu wani abu na duniya, ba su da mai musu tarbiya irin ta uba. Duk yadda aka yi, kanin uba ko wan uba ba uba ba ne shi. Shi yasa in ka ce wani baban, sai ya ce babanka na kira, sai ka ce a baffa ne, saboda ai ba shine asalin baban ba. So duk wanda ya rasa baba yana yarinta, abin a tausaya masa ne shi. Duk wanda ya girma ba mahaifi a raye, in ka duba shi za ka ga abin tausayi ne. Shi yasa addini ya ce to a cikin dukiyar mu suna da haƙƙi, a cikin kyautata suna da haƙƙi. Annabi ya ce in baka da abin da zaka ba maraya, ka riƙa shafa kansa. Shafa kan maraya na ƙara maka imani, zuciyarka na taushi. In ba za ka iya ciyar da maraya ban ka gan shi ka riƙe shi, Allah ya albarka, Allah ya jikan magabata, ka riƙa shafa kansa a hankali, shafa na tausayi. To insha Allah ta'ala imani zai shiga zuciyarka, kuma zuciyar ba za ta bushe ba, za ta yi taushi. Shi yasa marayu manyan mutane ne cikin masu imani. Idan suka zo za ka ga ana taron su, ana mutunta su. Haka ake buƙata mu riƙa yi wa marayu. Baka da tabbacin za ka bari ko kai ba za ka bar marayun a baya ba. In ka kyautata haka za a yi wa naka. Wal masakin, da miskinai. Miskinai jam'i ne na miskinun. Miskinin ɗaya jam'i sai a ce masakin, ala wazani mafa'il shine jam'insa. Miskini guda ɗaya, a ka'idar Larabci miskini da fakiri duka talakawa ne. In aka kira miskini a aya ko hadisi ba kira fakiri ba, to fakiri yana shigowa ciki. In aka kira fakiri ba kira miskini ba, miskini ya shiga ciki. Amma aka kira fakiri aka kira miskini, to anan ne za mu shagaltu da aikin fassaran kowanne a babinsa. Miskini marashi, wanda a wajen bawashi dina aka ce miskini ai ka san wane ne. To inda aka kira guda biyu, misali innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin, da wannan malamai suka ce fakiri yafi miskini talauci. Ka'idan fakiri, tun da shi aka fara kira, idan za mu musu tafsiri daban-daban, fakiri shine wanda yake da ɗan kaɗan ko bai da shi gaba ɗaya. In ɗan kaɗan ɗin ne, ɗan kaɗan ɗin bai kai rabi na buƙatarsa ta wuni ba. Cefanen gidansa 1,000 ne, amma iya da naira 100 ko 200, to a lokacin ya zama fakiri. Miskini kuma shine wanda yake da abin da ya kai rabin abin da yake buƙata a wuni ko sama da rabi da kaɗan. Iya bukatan 1,000 amma 500 ne, kuma ba zai isa cefanen gidan ba, to sai a ce masa shi miskini ne. Wannan shine fasara mafi inganci. Ba wani bai da na kwana, wani na shekara ba. Ana takaitawa da abin da yake da shi a radar ne. Addini baya maganar me ka tara na shekara sai a babin zakka. Amma wa yas'alunaka madha yunfiquna, ya ce qulil afwa. Muhammadu Aminu Shankiti rahimahullah ya ce suna tambayan ka ma'anan ayan abin da su ciyar, ka ce musu al'afwa shine al'afwa ma zada ala hajatikal yau. Duk abin da ya karu akan buƙatar ka ta yau, to in kai sadaka da shi baka yi laifi ba. Baka da komai a duniya sai 5,000, kuma ce fanan gidanka 4,000, sai kai ce fanan 4,000, sai kai sadakan da 1,000, to shine ka ciyar da al'afwa. So da haka wal masakin, miskine za a taimaka musu. A cikinsu akwai masu albarka. Wani daga ya ba ka bashi 1,000 ya ce Allah ya albarka, Allah ya ji kan magabata, akan wannan sai ga Allah ka iyayenka aljanna. Ba a rena addu'an talakawa, musamman ka ga mutum duku duku gashinsa ya dukunkune. Annabi ya ce rubba ash'atha akbara law aqsama ala Allah la abarra. Wani za ka gan shi kansa ba komai, a dudunkule yake da kazanta da dauda, kayan jikinsa baka ba bukatan kwaɗa riga a sallah. Amma ya daga hannu ya ce wallahi Allah yau sai kayi ruwa gabanin sallan isha a gari kaza, sai Allah ya ruwa. Rantsuwa ba fa addu'a ya ce Allah ya mana ruwa ba, shi rantsuwa yake. Idan ya rantse don Allah ya daure mar gindi kada ya kabara, sai a saukar da ruwan a ce ai bawan Allah wane ne yayi. Lokaci ya jaza, na baku wata kissa kuma ba zai mu kammala aya din ba. Wani mutum a zamanin Muhammad bin al-Munkadir rahimahullahu ta'ala a garin Madina, aka yi lokaci mai tsawo ba a yi ruwan sama ba a kusa da zamanin tabi'ai. Aka yi ta addu'an istisqa, aka yi ta sallah, Allah bai sauka da ruwa ba. Sai Muhammad bin Munkadir rahimahullah ya ce ina masallaci ina zaune, sai wani talaka ya shigo, ba yadda yake, ba wanda ya san shi a gari.
Sai ya zo yi nafila raka'a biyu da hantsi, sai ya daga hannu ya ce, Allah, mutanen garin Madina, garin annabinka, sun roƙe ka ruwa, Allah baka ba su ba, wallahi Allah sai ka musu ruwa, wallahi Allah sai ka ba su ruwa, Allah nace wallahi sai ka yi. Ya ce bai sauke hannunsa ba, ina kallon sai ce wannan ai mahaukaci ne, Allah kake wa haka? Ya ce bai sauke hannu ba sai ga ruwa na sauka kuma a sama, ruwa na sai ya ce wannan wani irin mutum ne kuma. Ya yi addu'a take Allah ya ruwa, aka saukar da ruwa. Ya fita, ya ce na bishi a cikin ruwan yake tafiya ya koma gida. Ashe tausayin mutane ne, ya ga babu ruwan sha ya fito ya addu'ar, kuma sun yi ta Allah bai amsa musu ba, amma yana zuwa ya daga hannu Allah ya saukar da ruwa. Ya ce na ga gidan da ya shiga a zahar ta ya dawo sallah, ya ce sai na biyo shi, na tambaya akwai wanda ya san shi kuwa? Ce haka muke ga daina zuwa yana sallah, ba wanda ya san shi a wurin, bai daga cikin aramomi, bai daga cikin malaman tafsiri, bai daga cikin yan kwamitin masallaci, ba kowa ba ne, amma a wurin Allah babban mutum ne. Ya ce da na ga inda ya shiga bayan azahar sai na bi shi. Ya ce yana fita masallaci, na ce bawan Allah, ga abin da ya faru, kai addu'a lokaci kaza. Sai ya ce ka ganni? Ya ce eh. Ya ce ai ban so ka gani ba, tsakanina da Allah na na yi. Ya ce na roƙi kai wane ne? Ya ce ya fusata, hankalinsa ya tashi, wai ya aka yi har ya roƙi Allah addu'a aka yi ruwa wani mutum ya gani? Ya ce ya rabu da ni iya kuka, ina ba shi haƙuri, ni na gudu. Ya koma gida sai ya tattara kayan sai ya tafi. Ya ce na ga la'asar bai zo ba, magariba, isha, kwana biyu uku na koma gidan da ba shi haƙuri. Na tambayi masu gida ina yake, suka ce ai bawan Allah tun rana kaza da kuka tsaya da shi a wajen masallaci ya da yana kuka, da ya tattara kayan har yau babu labarinsa, kuma har a yau ba ya tracing ina ya shiga ba a duniya, babu wanda ya ji labari. Wai saboda ya yi addu'a ya roki Allah har Allah ya ruwa wani ya gani. Inda a yau ne wani addu'an sai ka ga ya buɗe shagon ba da receipt na addu'a, receipt za a riƙa yi. Allah haka shine su ne matsalar mu, sai a buɗe shago da receipt. In kana da addu'a babarka ba lafiya ko kaza, sai ka zo ka yanki receipt 500,000, honorable, sai a yanka maka, Alhaji wani akar makalla, saboda kai ne kawo 50,000, sai a yanka receipt sai a ce za maka addu'a. Amma su bayan Allah in ma suka yi aka gani tsoro suke ji, babu labarinsa a duniya gaba ɗaya. Amma dubai da ya addu'a, amma miskini ne, ba wanda ya san shi a wurin, ba kowa ba ne, ba babban mutum ba ne, ba wani ma'aikaci ba ne, ba da digiri, ba da diploma, bai daga cikin aramomin masallaci masu tarawihi ko tahajjud ko jan baki, bai daga cikin malaman hadisi ko Qur'ani, amma yana wurin. Amma rantsuwa Allah ya amsa masa. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon koyi da su. Sai dai mu kwana a tsakiyar aya din, gobe mu tashi akan insha Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.